Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙungiyar AES da kuma halin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka waɗannan labaran kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mai sauraro, a yanzu haka idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu don ci gaban ƙasashen AES. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, waɗannan ƙasashe a halin yanzu sun haɗe kansu domin ci gaban ƙasashen. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ƙungiya ta AES tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, wannan ƙungiya a halin yanzu tana matuƙar taimakawa waɗannan ƙasashe, domin a kodayaushe mutane da yawa suna alfahari da wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen AES ɗin, wanda mutane da yawa ba su san al'amuran da suke faruwa ba, da kuma wani tsokaci dangane da lamarin ci gaban ƙasashen, inda a yanzu haka za mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni. Ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda suka kasance a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan rahotannin ka saurara domin ka ji yadda al'amuran suke tafiya a waɗannan ƙasashe na AES. Amma kafin mu kawo maka, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe namu su fita daga ƙarƙashin wannan ƙalubale da wannan mulkin mallaka da wannan yanda ake yunƙuri na ga an cutar da waɗannan ƙasashe namu. Allah ya kare mu daga sharrin su, su waɗannan tura na mulkin mallaka. To don haka a yau zan yi tsokaci a game da abin da yake faruwa a ƙasashenmu na AES, musamman kuma a ƙasa ta Nijar. Zan fara da ƙasa ta Nijar a game da tun lokacin da muka ga aka buɗe wannan gashi da suna majalisi na shawara, wanda shine ake ce ma CCR, shine Conseil Consultatif de la Refondation. Kenan tun da aka buɗe shi mun gani les détracteurs su ne waɗanda suke daman waɗanda aka fatattaka ne, waɗanda daman su ne yawanci duka 'yan siyasa ne da sauransu, da waɗanda ba sa kishin ƙasa, waɗanda ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashe namu na AES. To daga Nijar duka mun gani dai irin waɗanda suke ta aika abubuwan su ko saman yanar gizo ko bisa kan WhatsApp ko bisa kan wani Facebook da sauransu, wanda tun lokacin ma bayan an kare wannan babban taro suka yi ta huddo abubuwa na makirci iri-iri don su raba kan 'yan ƙasa. To amma 'yan ƙasa da yawa kansu ya waye a yanzu, kuma muna ci gaba da waye musu da kai. Wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda ƙasashenmu daga cikin wannan ƙalubale. Wannan kuma tahiya da wannan mulki Na shugaban ƙasar mu General Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ya sai da rayuwar shi saboda wannan ƙasa ta mu ta Niger, wanda tun independence har a lokacin da aka zo aka yi wannan juyin mulki, ƙasar mu tana ƙarƙashin mulkin mallaka ne. Sai da General Darme Abdulrahman Tchiani ya zo, duk wani tubka da suka mumu yake warware su ɗaya bayan ɗaya. Kuma 'yan ƙasa iri-irin mu kuma muka tashi muka ce za mu kama wannan tahiya ta samun incin kai na ainihi, ba na jabu ba wanda aka rubuta a takarda aka ce ku je mun ba ku incin kai, amma dai muna tare da ku, duk abin da za ku yi sai mun yarda za ku yi. Tunda duk wani abin da ƙasashen wa'annan na mulkin wannan mallaka na Faranshi za su yi, sai da yardar Faranshi, wanda duk wani abu ma da za mu yi sai ya bi ta ga Faranshi. To yanzu shine tun lokacin da waɗannan ƙasashe na AES suka haɗa kansu suke yunkuri su fita daga ƙarƙashin wannan mulkin mallaka, to sai kuma hallo Faranshi ta turo 'yan ta'addanta waɗanda za su kawo cikas, su ka ƙalubale a cikin wannan tahiya da ake yi. Kuma daga cikin 'yan ƙasashenmu da yawa ba su gane ba, waɗansu tsakin 'yan siyasa ne da 'yan boko na jabu waɗanda ba su san ba inda duniya ta sa kai, wanda bokon su bai yi amfani ba. Saboda me amfanin ilimi? Ilimin ka yi amfani zuwa ga ci gaban ƙasarka shine. Kuma ɗan ƙasa na gari kullum abin da zaka diba, menene zaka kana ci gaba da ilimin naka a ƙasarka, ba menene ƙasarka za ta maka ba. Wannan shi yasa Amurka sai suka ci gaba fiye da sauran mutane waɗannan ƙasashe na duniya. Amurka a yau da kuka ta ci gaba, patriotism. To mu kuma ba mu da patriotism kin wannan shi ya rage mu, musamman waɗanda suka yi boko. Waɗanda suka yi boko, to zaka ga a cikin wannan tahiya su ne suke kawo mu cikas. Amma 'yan ƙasa fa da yawa wannan tahiya da ake sun yi amanna da ita, kuma sun gane ina aka dosa. Kuma duk irin wani shubha da su waɗannan 'yan boko aƙida suke nema su kawo, to mu ma 'yan bokon ne he mu yi amfani da bokon namu kuma wannan shubhar tasu mu tarwatsar da ita. To wannan shine. To dan haka tun lokacin da aka zo aka yi wannan, aka buɗe wannan majalisi na CCR, shine Conseil Consultatif de la Refondation. Kamar yadda na ce muku, yanzu ba refondation bace ma muke ciki a Niger, yanzu ne muke cikin fondation, yanzu ne muke cikin fondation. Saboda a lokacin ba mu yi fondation kin ba, tunda turawan su ne dai fondation kin tasu ce. Shi yasa yanayin irin tunaninmu irin tunanin turawa ne. Duk system kin da aka kama aka sa a cikin lakol yawanci zai nuna mu kimar su waɗannan nasaru fiye da mu. Shi yasa a yanzu in kun lura, ko a cikin RTN ake sa tarihi don mu ɗauki darasi a game da abin da suka mumu a baya. Kuma a duk lokacin da shugaban ƙasa ya fito, General Darme Abdulrahman Tchiani, iya ƙara tuna mu wannan tarihin. To mu yanzu irin wannan renon na Faranshi, istuwar muna karanta ta ne, amma ban ma amfani da ita wajen yanda za mu kuɓuta daga cikin irin sharrin da tarihi, baƙin tarihin da aka bar mu. To yanzu shine yanzu da ake cikin wannan tahiya ta refondation kin da ake yi. Shi yasa kuka gani kullum ana kawo tarihi na irin jarumanmu da suka wuce baya, irin su Ahmadu Kuran Daga, irin su Sarauniya Mangu, irin su Kausen, irin su gashi da suna Soni Alibar da sauransu dai, da duka wanda dai suka yi bajinta a can baya na yaƙar su waɗannan turawa da suka zo a lokacin nan, penetration colonial da aka zo dan an mulkin mallaka. Me yasa ake sawa? Dan mu tuna fa ga abin da suka mu fa. Waɗannan mutanen kuma su ne fa a yanzu fa, kuma maƙiyanmu na jiyan su ne a yau. Kuma har a yanzu in suka samu damar za su mu fiye da abin da suka mu jiya. Amma hal a yau za ka ga wani ya je ya yi boko, iya da doktora ma ko professor ne, amma ba zai iya gane ba irin makircin da aka kulla mu. Ba ma amfani da tarihi dan tarihin ya taimaka mu mu yi tahiya da ƙafafuwan mu. To shine shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani suka fahimci wannan, suka ce to daga yanzu ta ƙare, dan haka za mu ɗarma ɗamarar yaƙin waɗannan su maƙiyan namu. To amma daga cikin waɗanda su suke bauta musu, wanda kwakwalansu hali yanzu ba su gane ba su wane ne maƙiyansu, sai kuma turawan suke amfani da su don su zo kuma hallo su ka cikas a cikin tahiyar da muke nema ta incin kai. Za ka ga suna rubuce-rubuce a bisa kan Facebook ne, ko ka gansu waɗansu dande group ne na wani WhatsApp da sauransu, suna irin waɗansu dogayen sharhi na asara kawai wanda ba komai a cikin shi sai shirme, wanda ba su san ba ma ina ne, ba su san ba ko su wane ne ma. To wannan shine irin waɗannan mutane waɗanda bokon su bai yi amfani ba. To wannan shine irin su ne muke yaƙa. Kuma 'yan ƙasa na gari tuni sun riƙe ita wannan tahiya da ake yi, sun gane, sun fahimta, kuma muna ci gaba da fahimtar 'yan ƙasar mu. To tun da aka yi wannan buɗe wannan majalisi, sai suka ɗauko kuma wani makirci Na wai kuɗin da kuɗaɗen da za a ba wasu waɗannan 'yan taron majalisi, wane ne wane ne, kaza kaza kaza, ai wannan kawai asarar kuɗi ce. To wannan 'yan majalisi aiki ne za su zo su yi wanda za a diba a tsara kundin tsari na ƙasa wanda ya dace da mu, ba wanda horon shi ba ta ɗauko a aljihu ta zo ta miƙa mu, wanda yawanci kamar copier-coller ne na abin ne constitution kin France aka kawo mu kundin tsari na horon shi. To wannan shine muke so mu yi wurgi da shi, mu jefa shi a cikin jibji, mu jefa shi a cikin bola, mu diba. To wannan kundin tsarin wanda horon shi ta zo mu da shi, bayan cewa ta bamu, wai ta bamu incin kai, sai aka kawo wannan kundin tsari na mallaka wanda shine aka ci gaba da mallakar mu, sai aka kawo shi. To da shine kuma aka yi ta tahiya har lokacin da aka yi wannan juyin mulki na Nijar. Ina gaya muku tun can baya, ka ɗauka mini tun zamanin Diori Hamani, ka zo har zamanin da General Darme Abdulrahman Tchiani ya juyin mulki. To wannan su ne irin wannan yarjejeniya duka da aka yi, wanda duk wani abu da za mu yi sai horon shi ta sani, sai ta yarda za a yi. To wannan shine kuma 'yan boko da yawa ba su gane ba, ba su gane ba. To wannan shine mu muke faɗakar da mutane.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji tsokaci dangane da wannan ƙungiya ta AES, wanda mutane da yawa a halin yanzu suke fatan alkhairi ga wannan ƙungiya. Haka zalika mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke fatan alkhairi ga shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna so shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara zage dantse wajen ganin cewa ya tallafi ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika ya kawo mata ci gaba bisa yadda yake kawo ci gaba a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan al'amura da suke faruwa a waɗannan ƙasashen na AES, Nijar, Mali da kuma ƙasar Burkina Faso? A matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.